بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلى اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin huwacewarsa da yardarsa muka samu kanmu a wannan masallaci, a wannan anguwa mai albarka, ba don komai ba sai don mu haɗu mu tunatar da kanmu akan al'amari na rayuwa ga baki ɗaya da ni'ima da Allah ya mana, ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu a Sheikh Abdulrashid Juma. Muna yi wa malam fatan alkhairi, Allah ƙara tsawaita ran malam, ya ƙara mai lafiya da juriya akan wannan hidima da ya ɗauka na addini da tarbiyyantar da addini da kuma renon yara. Kafin mu taho nan, wani daga cikin ɗaliban malam, yanzu DSS ne babba yanzu, yake ce min a isar mishi da Allah da saƙon gaisuwa wajen malam, saboda malam ya karantar da shi a ma'ahad, kuma har yanzu ana cin gajiyar wannan karatu. Malam, mun isar da wannan saƙo, kuma da 'yan uwa da suka ba da lokacinsu suka zo nan wajen. Wannan zama da za a yi zama ne da za mu tunatar da kanmu akan al'amari na rayuwa baki ɗaya, da kuma godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana tsawon rai har muka ci shekara da ya wuce, kuma ake ƙoƙari a shiga wani shekara wajen bauta da addini. Kamar yadda kowane wata ko kuma shekara na bature shi ma yana da guda 12, haka na musulunci ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna iddata shuhur inda Allah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها، يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna da wata ɗaya-ɗaya har guda 12. A duk cikin wannan watanni Allah subhanahu wa ta'ala za mu ga ya rarrabe mana su, ka samu ka tsallake Muharram har ka zo Zulhijja, kana cikin ni'ima, kana cikin lafiya. Wani kuma Allah subhanahu wa ta'ala tun daga fara Muharram har Zulhijja shi kuma yana cikin jarrabawa ne gaba ɗaya. Sai Allah ya maka ni'ima, ya zama na gashi ka rayu a cikin wannan shekara baki ɗaya cikin lafiya, cikin ni'ima, cikin addini wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mata stamp, ya ce wannan addini shine addinin da ya yadda kowa ya hau kanshi. Hasali ma shine addinin babanmu Annabi Ibrahim, kuma ita ce addinin da kowaye ya kauce mata, to babu ma wanda zai kauce wa wannan addini sai wanda ya wawaitar da tunanin shi. Wa man yarghaba an millati Ibrahim.
ومن يرغب عن إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Iz qala lahu
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
To rayuwanka kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ai aslamtu li rabbil alamin. Duk abin da za ka yi daga farkon wata har zuwa ƙarshe, ko kuma kai da za ka tunkari sabon shekara, sai ka gane rayuwanka nan gaba ɗaya ya kamata ka dunkule shi, ka haɗa shi wajen mene? Wajen tarbiyya da yin ibada ko rayuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, qul inna salati
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, rayuwar mutum ya kamata gaba ɗaya ya zamana ka gina shi akan bin Allah subhanahu wa ta'ala da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafin shi Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan, yake cewa ɗan adam baya samun wannan ni'ima har sai lokacin da ya tsarkake zuciyan shi, ya samu zuciya ta zama kubutacciyar zuciya. Shi kubutaccen zuciya shine yake sa duk abin da za ka yi na rayuwa ya zama na kayi shi saboda Allah. Amma na daga lokacin da ka samu zuciyarka ta samu wani naƙasu wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan zuciya ba ta cikin kalbin salim. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa illa man atallaha bi qalbin salim. To zuciya wanda take kubucacciya, Ibn al-Qayyim sai da ya kawo rarrabuwan zuciya. Zuciya ba ta samun wannan kuɓuta sai ta kuɓuta da abu guda shida. Na farko, zuciyanka ba za ta zamo zuciyan da ta tsarkaka daga fitintunu ba sai ya zamana ka fidda hasada da mugunta. Duk lokacin da ranka ya zamana yana da hasada da mugunta, to za ka koma baya kuma cikin wahala. Haka kuma lokacin da zuciyarka ya zamana ka samu zuciya wanda take da rowa da kwaɗayi, rowa wajen bayarwa da kwaɗayi kuma wajen abin da yake hannun wasu. To in ba zuciyanka ya fita daga wannan ba, in kana tunanin kana so ka shiga sabuwar shekara, to sai ka duba kuma shekaran da ya wuce na baya yaya ka yi ta. Ka fara yi wa kanka hisabi kafin kuma kai a zo a maka. Sai ka duba shekaran baya da ya wuce, wasu ayyuka muka yi na alkhairi, wasu ayyuka muka yi wanda muna da ko muna tunanin insha Allah in muka je gaban Allah za mu iya cewa ga wani ɗan abu da muka yi na neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda idan baka koma baya ba, idan baka yi reflecting baya kan abun da ka yi na addini, abun da ka yi na rayuwa ba, to gaban ma haka za ka zo ka wawaitar da ita, ka ruɗa ta, ka bi yuyuyu na rayuwar duniya. Saboda in ka duba gaba ɗaya kusan duk abun da ake yi, kowa yana tasirantuwa da abun da zamani ya taho mishi da shi. Misali, kusan ko ina yanzu da yadda aka sani manya su ne kusan alƙalai a anguwa. Amma na yanzu zamani ya zo na social intelligence da social media. Kuma wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in tuti aksara man fil ard.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
In ka duba kusan ko ina duk rayuwar da ake yi yanzu shine rayuwa na competition. Competition ɗin nan kuma ba wai ana yi ne waye yafi wane ibada, waye yafi wane kyawawan ɗabi'u, Waye ne ya fi wane ilimi na addini? A'a, ana duba ta ne gaba ɗaya akan rayuwa ne. Waye ne ya fi wane arziki? Sai ya zamana kowa yana so ya yi arziki irin nashi, ba tare da tunanin maya aka yi ya samu arzikin ba. To, abu na farko da za mu gina a nan shine duk wanda yake tunanin za a shiga sabuwar shekara, abu na farko da zai yi shine ya koma baya, ya duba a baya shekaran da ya gabata da meye da meye kai na alkhairi. A shekaran da zai shiga kuma ya kamata ka zama mutum mai tsari, meye da meye kake so ka yi achieving. Misali, kana da haddan Alkur'ani, amma na tilawan naka ana wa'in wa'in, sai ka ɗauka wa kanka tsari. Daga yau an shiga, misali daga Muharram in nan, insha Allahu ina so izu 20 ɗin farkon nan ya kamata su zauna su yi ƙyamƙyam, wanda duk inda aka taɓa su suna nan. In ma kai malalaci ne, so sai ka ce to misali za ka ɗauki shafin farko kowane kafin watan ne ya ƙare za ka gama shafi guda ɗaya. So in ka haɗa za ka ga kafin shekara ya ƙare sai ka ga kusan Alƙur'anin ka haɗa ta ma gaba ɗaya cip cip ɗinta. Haka in wani rayuwa kake yi wanda baka so, sai ka duba ka ga to daga yanzu, ko kuma wasu al'umma da kake rayuwa cikinsu, sai ka ga to yaya kake so ka rayu da su. In mutanen kirki ne, sai ka yi tunanin ta yaya za ka ƙarfafa mu'amalarka da su, saboda a wancan baya mu'amala da kuka yi maybe daga iya Zulhijja kawai zuwa Muharram kun yi mu'amala wanda ya canja ma rayuwa. Sai ka duba to wani mu'amala kuma za mu yi da su wanda zai ƙarfafa maka rayuwanka har iya tashin alkiyama. In kuma mutane ne wanda dama ba mutanen kirki ba, sai shi ma sai ka zauna ka duba. Kamar exams ne za ka shiga. Already kafin ka shiga exams an riga da an gaya maka to za ka yi jarabawa kaza so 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 lokaci, ka fara planning to ga grades ɗin da kake so ka ci. So haka rayuwar duniya take. Idan baka tsara ta ba, kana zaune ne kawai za ka ji ana cewa ku tare nan, ku gyara nan, rayuwanka an gama. Saboda shine a babu kuma abin da za ka samu ka yi nasara a rayuwa in baka da wannan plans na rayuwa. Dole ne wannan addini addini ne wanda yake da tsari. Shi yasa an tambayi Abu Zarril Gifari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta tsuntsu da yake tashi a sama sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciro wani ilimi, saboda al'ummarsa baya so a bar al'umman a cikin jahilci, kuma kar bayan shi a shigo da wani abun da babu shi. Shi yasa wasu daga cikin mutanen da suka iya baiti suke cewa ai shi ilimi yana gina gida ne wanda ba yi da filas. Sai a zo ana mamaki ya aka yi aka gina katon gida wanda ba yi da fila. Shi kuma jahilci yana ruguza gida wanda gida ne na izza da kima. Shi yasa yake cewa ai al'ilmu yabni buyutan la imada laha wal jahlu yahdimu buyutal izzi wash sharaf. So dole ne mu samu ilimi wanda za mu shiga rayuwa da ita. Gaba ɗaya rayuwar nan in ka duba ta abu ne wanda ake gina ta akan ilimi. Yanzu zamani ya wuce da za ka ce za ka yi rayuwa ta dependent. Rayuwa ce wanda za ka gina ta akan ilimi. Saboda idan baka gina wannan rayuwa akan ilimi da shi rayuwan gaba ɗaya in ka duba lokaci kaɗan ne, lokaci ‘yar ƙarama ne. A kajima a shekaran nan a nan anguwan sai ka duba mutum nawa ne suka kai shekara 100 ba su mutu ba. To sai ka ga irin wannan ma generation ɗin shekara 40, 50, maximum 60. Generation ɗin mukan ma abun baya kaiwa can. To me ya kamata ka yi? A duniya sa'a, ij'alha ta'a, annafsu tamma'a, allimha alqana'a. Gaba ɗaya rayuwan nan ɗan kaɗan ne. Me ya kamata ka yi shine lokacin da kake da kamai da shi na bin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda rayuwar da ka gina a nan Shine zai gina maka kuma gidan da za ka zauna a can. In ka gina rayuwa ta shashanci a nan, to irin gidan da za ka gina a can kenan na shashanci. In ka gina rayuwa na nagarta, na bin Allah subhanahu wa ta'ala, to shine rayuwan da za ka je ka samu a can, saboda la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabaniha ko baniha. Gidan da ka gina, babu wani gida da za ka je ka samu a lahira sai gidan da ka gina tun daga duniya. In ka gina gida mai kyau, mai POP, mai irin wa'innan kayan kyalkyal'in a lahira, to shi za ka je ka samu a lahira. Shi ko ana gina shi ne da bin Allah, ana gina shi ne da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da bin koyarwan Allah da manzansa, da kuma ƙin abubuwa wanda Allah da manzansa suka hane mu. To idan ka samu akasin haka, sai ka ga rayuwan ta zamo maka rayuwa wanda za a yi ta cikin kunci, saboda ai bi zikrillahi tatma'innul qulub. Duk lokacin da zuciyarka ba ta iya karɓan ambaton Allah, to za ka samu zuciyan sai ta fara rubewa, zuciyan ta fara shrinking. Ibn al-Qayyim yake cewa da ya zo ya raba zukata, ya ce akwai zuciya wanda take sahihun, zuciya ne mai kyau, mai nagarta. Ita kuma wannan zuciyan zuciya ce wanda aka cika ta da bin Allah subhanahu wa ta'ala, zuciya ce wanda ba ta da komai sai Allah da manzansa a ciki, babu ha'inci, babu shinku a ciki. Akwai zuciya kuma wanda aka saƙim, wanda ita kuma zuciya ce wanda ba ta da lafiya, mardul qalb kenan, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Ita kuma zuciya ce wanda zaka samu an tara ta da munafurci da mugunta da ƙiyayya da rowa da hasada da son duniya da son shugabanci, kamar abin da Allah subhanahu wa ta'ala duka ya hane mu zaka samu ita zuciya. Amma kuma mutum yana iya sauran ibadu. To wa'innan ibadun in ka yi sa'a sai ka samu sun gyara ma zuciyan, ta zamo cikin zuciya wanda take ingantacciya. Bin Allah da manzonsa shi yake sa, saboda innal hasanat yuzhibna sayyi'a. Sai ka samu idan ka bi Allah da manzansa, sai ka samu wannan zuciyan sai ta dawo cikin category na zuciya wanda ake kira rayayya. In kuma akwai category na zuciya wanda dama ta mutu, fa qasat qulubuhum, ta riga da wannan ta dukunkule, ta yi tsatsa, ta ma mutu. Ita wannan ambaton Allah da ambaton manzansa da zikiri da sauran abubuwa na ibada baya raya ta. To iya abin da yake raya wannan zuciya ya zamana ka samu zuciyanka kalbin salim, wanda ta kuɓuta daga munafurci, ta kuɓuta daga son duniya, ta kuɓuta daga mugunta, ta kuɓuta daga son shugabanci. Saboda babu fitina da yake shiga zukatan mutane ya sa a lalace kamar son duniya, hubbud duniya war riyasa. Kaso duniya kamar ba za ka mutu ba. Ita kuma duniya lokacin da kaso ta kaso ta, lokacin take kinka. Yanzu wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, Elon Musk, mahaifiyarsa take cewa duk arzikin da Allah ya mishi, duk arzikin da Allah ya mishi, da ta kai mai ziyara, a ƙasa take kwana, a kan filo take, a kan bargo haka nan ake shimfiɗa mata a garejin gidan shi ta kwana. Saboda mene? Daman zuciyan babu komai na alkhairi a ciki. Zuciya ne wanda dama ya'lamuna zahiran min alhayatid duniya. Su lahira kam ba a maganar lahira a zukatansu. To ta yaya za su yi tunani ma wajen su ga sun inganta iyayensu? To idan za ka shiga shekara, idan za ka fara sabon rayuwa, abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Abin da yasa yake da wahala kuma shine shi ɗabi'a yana daga cikin abu mafi wuya wajen canjawa ko kuma shiga ciki. Shi yasa za ka ga in an zo ana ƙoƙarin rehabilitating mutane, sai ka ga in baka yi wasa ba, mutanen da kake ƙoƙarin gyarawa Sai in baka yi wasa ba sai ka faɗa ka zamo irin su ko fiye da su ma. Saboda shi zuciya yana karkata ne zuwa wajen da ya fi samun a rayuwa irin yadda yake so. Saboda shi zuciya kullum yana son sauƙi ne. Shi yasa zaka ji Allah ya ce ma wala tattabi'ul hawa, kar ya zamana kana bin son rai. Hatta a addini zaka ji an ce ba a fatawa sai da ilimi. To shi yasa idan kana so ka shiga sabon rayuwa, kana so ka fara sabon abu, dole sai kuma ka riƙe zuciyar. Saboda the whole abun da ake so a yi, idan zuciya ba ta yi kyau ba, inna fil jasadi la mudgha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan baka gyara zuciyanka nan ba, idan baka inganta zuciyanka ba, duk yadda kake so ka gyara ta, ƙarshen ta in baka yi wasa ba sai dai ka samo ilimin. In ka samo ilimin kuma sai ka yi kama da Yahudawa. Ya kama da Yahudawa suke? Ga ilimin amma kuma ba za ka iya amfani da shi ba. Saboda mene? Akwai inda aka samu matsala, ba a sa Allah a cikin equation ɗin ba. Dama an yi abun ne saboda mene? Saboda mutane. Shi ko ɗan adam duk yadda kake tunani ba ka taɓa samun yaddar ɗan adam. In dai ɗan adam ne to yaddarsa abu ne wanda ba a samu, amma yaddar Allah, shi Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ma'allazina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Wa ahsin.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
To daga lokacin da ka kyautata, ka zamo cikin mutanen da suke kyautata rayuwa, to a lokacin zaka ga hatta zuciyanka. Wani daga cikin magabata yake cewa akwai lokacin da kullum ya kasance yana saukan Alkur'ani, a cikin kwana 3 yake saukan Alkur'ani. Amma na da ya kai wani lokaci kuma ya shiga jarrabawan neman duniya, sai ya zamana hatta yawun bakin shi sai da ya ji ya canja. Saboda mene? Yawun kanshi ya saba da mene? Ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Amma na daga lokacin da aka yanke ambaton Allah, ya ce sai da ya ji yawun ya canja. Amma na da ya dawo kan abun da yake, ya dawo kyautata rayuwan shi, karatun Alkur'ani, tasbihi, ziyara, kyautata wa mutane zato, to sai ka ga rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta yi inganci. Shi Allah kullum yana tare da mutanen da suke kyautatawa ne, kuma baka samun wannan kyautatawan. Wannan kyautatawan shi yake linkin ɗinka har ka zama cikin mutanen da ake cewa walladina taqaw ɗin. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya yi zuciyarmu zuciya ne wanda take da saurin kwalmada. Shi yasa wannan mai baitin yake cewa ita zuciya ne tana kautacewa, tana karkacewa. To ka karkatar da ita zuwa ga bin Allah subhanahu wata'ala. Kuma daga cikin magabata, Hassanul Basari ya kawo wannan maganan a cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya kawo bayanin wani bawan Allah wanda ya kwashe shekara 40 yana azumi, amma na hatta iyalan shi da suke cikin gida ba su sani ba. Aka tambaye shi ya aka yi shekara 40 in nan yana azumi amma cikin gidan shi ba su sani ba. Ya ce da safe dama ya saba shi ba mai tashi ya karya ba ne. So in aka mai abincin shi ana mai brunch ne, a haɗa mai breakfast da lunch. In ya tashi haka zai sa a cikin kayan kasuwancin shi ya tafi da shi kasuwa. In ya je kasuwa, yana isa kasuwa kuma zai ba da abincin fi sabilillahi. In ya dawo gida kuma na dare ya yi sai ya buɗe baki. Duba kusancin shi da iyalin shi, amma na ba a san abin da yake yi ba saboda Allah. To haka ya kamata bayan Allah a zamo, duk abin da za mu yi, mu yi shi saboda Allah. Duk wanda za ka ƙaunata, ka ƙaunace shi saboda Allah. Duk wanda za ka ƙi, ka ƙi shi saboda Allah. Saboda akwai lokacin da soyayyar In ba soyayyar da aka yi ta don Allah ba, to gaba take zawa. Al-akhilla.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Ibn Kathir ya kawo ƙarƙashin tafsirin wannan ayan, yake cewa duk wani ƙauna ko abota da za a yi, ita kaɗai ne wanda aka yi don Allah, za ka ji ranar ana murna. Abota da na yi da kai ka koya mini Alkur'ani, alhamdulillah, yau an sauka lafiya ana aljanna. Wani kuma ai gaba ɗaya ma fishi ake da bala'i, ai binka da muka yi shi yasa ka kai mu wuta, binka da muka yi yasa ka yaudare mu, yau gashi muna cikin hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nema ka dawo duniyan ko za ka sake wani aiki, ina babu, lokaci ya ƙare. Shi yasa kada ka yi aboki sai aboki wanda zai kusantar da kai da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk arzikin shi, duk kyan shi, duk mulkin shi, duk yadda yake ji yana da abu na rayuwa, kar ka yi abota da mutumin da zai kai ka ga sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka yi tunani za ka yi abota da mutum wai zai baka wani abu. Babu, babu, babu. Duk abin da ka sani na rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga da ya sa maka, yana nan turran gini turran zane. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa babu wani wanda zai cutar da kai sai in Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bidurrin.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa man yatawakkal ala Allah. Wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ɗaya, wa man yatawakkal ala
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Ya arama.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
To wannan ka'ida na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Karka ji shayi, kar ka ji tsoro. In lokacin abu yayi zai zo, in lokacin shi bai yi ba gaggawa baya kawo shi. Haƙuri za a yi. In Allah ya ce yau ne zai yi, wallahi zai yi. In lokaci Allah ya sa ba zai yi ba, in duk duniya za su haɗu ba zai yi ba, kuma ba zai yi ba. To amma na idan ka kama Allah, ka riƙe Allah, ya zamana me kake yi Allah, ina za ka je Allah, to sai ka ga rayuwanka ka samu rayuwa ingantacciya. Saboda wani yake cewa to ya za a yi nema wannan al'umman fi sabilillah, al'ummar da gaba ɗaya Allahnta haske ne, littafin da aka aiko mata haske ne, manzanta sallallahu alaihi wasallama haske ne, sai zamana kaifa ta'ishu fi dhalami, ya za a yi ku rayu a cikin duhu bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya muku ni'ima. Allahu nuru samawati wal ard.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Karfe nawa za mu tsaya? 8 za mu tsaya dai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa qad ja'akum min Allahi.
قد جاءكم من الله نور وكتاب
Fa'aminu billahi wa rasulihi.
فآمنوا بالله ورسوله، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم.
Fa'aminu billahi wa rasulihi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Gwani ke ratse aran, masha Allah. To kun gani Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kawo mana Allahn kanshi ya mana Allahu nuru samawati wal ard. Manzansa sallallahu alaihi wasallam qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haka fa aminu billahi wa rusulihi, duka wa rasulihi, zaka ga duka rayuwan nurun ala nur ne musulmi, haske ne ta ko'ina. Amma na sai ya zama na mene, mun ɗauko modernism, ga ilimin amma na baya mana amfani. Sai muka fara kamanceceniya da mutanen da aka ce addalin. Arama za mu faɗa dalin, mu faɗa wadhkuruhu kama hadakum.
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Falamma afala.
فلما أفل.
Falamma afala la in lam yahdini rabbi.
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Qalu rabbana ghalabat alaina.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Qala fa'altuha idhan.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Nan baya fa ghairul maghdubi.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mu tafi can fa amma in kana minal mukazzibin.
فأما إن كان من المقربين.
Fa amma in kana minal mukazzibin.
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
To kun ga wannan duka duka mutane wanda Allah subhanahu wa ta'ala ga ilimin an samu, amma na sai aka dawo kuma kaman batattu. Saboda mene? Ba mu yi amfani da ilimin ba. Yanzu in ka duba generation ɗin, komai yana nan, ga ilimin yana nan, amma na aiki da ilimin kuma sai ya zama matsala. To wannan yasa wasiya da nasihar mu shine yan uwa mu gane shi wannan duniya da rayuwa na lokaci ɗan kaɗan ne, yadda ka san wucin gadi, kamar yadda za mu zo mu yi nasiha da ziyara a wannan masallaci mu tafi, shikenan in ka ƙara shigowa ka ga babu kowa. Haka za a iso wata rana duniyan nan duka nan in ba mu yi wasa ba za ka ga babu kowa, kowa ba wanda ya san kowa a nan. Wasu generation ne sun shigo, wani ya shuɗe. Saboda haka shekara da za a shiga, mu shige ta da zuciya wanda take kubucacciya, mu shige ta da zuciya wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai alfahari da mu. Kar mu zamo cikin mutanen da za mu je wajen Allah subhanahu wa ta'ala Allah baya maraba da mu. Saboda haka a yi haƙuri da rayuwa, a yi haƙuri da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi naka ne, wanda ba naka ba ka yi haƙuri, dama ba naka ba ne bare zo ba, naka kuma insha Allahu zai zo. Wannan shi yake sa a yi rayuwa wanda take cikin natsuwa da aminci. A nan za mu tsaya insha Allahu. Dama dai ba wai madarar karatu aka zo ba, ziyara muka kawo wa shi malaminmu, kuma muka taho da 'yan uwa kamar yadda aka gani akwai ɗan uwa da ya kawo mana ziyara, a Mala Abubakar Waziri.